To ɗan Alhaji, mun gode fa. Mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Kuma ka je gida a gaida mutanen gida, a gaida Alhaji. Allah ya albarka. Allah ya albarka. Ya gode sosai, mun gode.
To, ina ga wannan ba yawa.
A'a, haba ɗan nan ɗan albarka. Wannan abu da yawa haka sun yawa wallahi. Haba, zuwa ma da ake ana gaida mu. Ai ya isa, Allah kuma ya saka da alkhairi.
Inna aikin san duk yaro mai neman albarka dole ya dinga yi wa iyayensa ladabi da biyayya, kuma ni wannan ma ba komai ba ne gaskiya.
Gaskiya ne.
Kin fi min wannan ɗin muhimmanci a cikin rayuwata. Na gode sosai kuma da addu'o'i.
To madalla, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara arziki. Idan ka je gida ka gaida Alhaji. Allah ƙara arziki, Allah ƙara buɗi ɗan albarka. To ni zan shiga daga ciki, akwai ɗan gyare-gyare da zan yi.
To ba damuwa.
A gaida gida. Allah saka da alkhairi.
Zaituna, me kuma na cin magani haka?
A haka fuskar take.
Zaituna, ba haka ba ne, saboda ni shaida ne. Fuskar ki fa mararraba ce da ke sarrafa farin ciki da murmushi da annashuwa a kowane lokaci.
Amma dai ka san kuɗin nan da ka ba wa inna sun yi yawa ko?
Haba Zaituna, 100,000 ai ni a nawa tunani ba wani babban kuɗi ba ne da zai dai kawo cece-kuce tsakanin fani da ke.
Gwara da ka ce a naka tunanin. Saboda mu a iya matsayinmu 100,000 tana da yawa.
Soki, Allah ya huci zuciyarki, ranki ya daɗe, amma fa ba zan ce miki zan daina wa inna alkhairi ba, sai dai zan san yadda zan dinga yi.
To shi kenan, gwara hakan ya fi ka kiyaye ɗin.
Yanzu Zaituna, me yasa kika tashi daga aiki dan kan na ganki shine kika gudo ko?
Ai dama ba na so ka ganni ɗin nan.
Ko shakka babu, na fara ganin alamun haka.
Ke! Zaituna! Wannan wani wulaƙanci ne. Ya zaki zo nan ki zauna ki bar ogaja ga ƙofar gida, ki zo nan kina hira.
Sanda zuwa ya Mustapha, ina yini?
Lafiya. Magana nake miki.
Dama yanzu zan tafi.
Zaituna, ai ba a zuwa mutum zumunci ya ce a'a, ai zumunci hanyar sadarwa ne. Je ki zumuncin ki ki dawo. Ni ina nan ina jiran ki.
Ba da kai nake magana ba. Kai fa dama fa kana higiman fanci da kulle ne. Wallahi ka sake na fato ka ko ba za ka taɓa jin ta daɗi ba wallahi.
Zaituna, tashi mu je in raka ki, mu je mu dawo to.
Idan kika tashi wallahi ranki ya ɓaci. Kai ka tafi tunda kai kaɗai ka zo. In ya so ita daga baya ta je ta can ta same shi.
Yaya Mustapha, kar ka manta yanzu ni da Zaituna matsayinmu daban yake a cikin zukata. Don Allah dan Annabi ka yi haƙuri, na san lokutan da suka wuce na saɓa maka. Amma kar ka manta Allah mai afuwa ne kuma shi ma yana son mai yin afuwa. Ka yi haƙuri. Zaituna, kar ki samu damuwa. Ai zumunci ne da ziyara. Je ki sadar. Ni ina nan ina jiran ki.
Ka bari kai in ka tafi daga baya ta je can ta same shi, nan gidanku ne zuwa ba kai.
Yaya Mustapha, kar ka manta, ko da babu komai tsakanin ni da Zaituna, ai ni yanzu ɗa ne mai neman albarkacin iyaye. Zan iya zuwa wajen inna mai zumunci in gaishe ta domin nima in samu tabarraki da neman albarka ko?
A ina? Nan ne gidanku? Can ka tafi gidanku, nan ba gidanku ba ne domin mu ba mu haɗa komai da kai ba. Za ka tashi ka tafi.
Rayuwar duniya.
So, da farko dai abin da malami ta'alimi ya faɗa, ya ce ilmin nujumu haramun, fata'allumuhu haramun, fa innahu yadurru wa la yanfa'u. Malam ya ce shi ilimin taurari kansa haramun ne, ka tafi ka nemi ilimin sa ma haramun ne, kuma shi ilimin taurari cutarwa yake, ba shi da wani amfani. Haka malamin ya faɗa. To amma a gaba sai isti'ina'i, sai yi togo, sai ice illa sai dai Wanda za ka iya yi ka san ina alƙibla take. Da ilimin taurari ake iya gane ina ne alƙibla take kai tsaye. Da ilimin taurari ne ake iya gane, da ilimin taurari ne ake gane tataccen lokacin sallah. Kamar yanzu za ku kula, za ku ga ana yin buge-bugen wasu kalandu wanda suke nuna za a yi sallaci sallah lokaci kaza. To masu ilimin taurari su ne suke fitar da wannan ta ɓangaren hisabi tare da ilimin da Allah ya ba su. To wanda yake faɗa na haramun ɗin, wanda aka zurfafa a cikinsa, wanda babu sha'awar shari'a a ciki, ma'ana shari'a ba ta buƙaci a yi bayani a cikinsa, a tsallake iyaka a faɗa abin da Allah tabaraka wa ta'ala bai ce ba ko kuma ɓoye a cikin sirrinsa. Akwai wasu malamai masu yin bayanai a gidan rediyo da suke faɗan lokuta. Za ka ji duk lokacin da za su yi magana, kafin su ce komai sai sun yi istishhadi, sai sun kafa dalili da aya alƙur'ani wacce Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana sanin lokacin sallah ko kuma sanin lokaci, sai su dogara akan ta, sai su faɗa abin da za su faɗa. To wannan halal ne, amma ana saurare. To wancan shi ake kira hisabi, ilimin hisabi, wanda nassin Qur'ani ya zo da shi. Imamun Nawawi mai Riyadus Salihina ya fitar da ingantaccen hadisi na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wanda hadisin yake bayyana Annabi Dawuda shine farkon annabin da ya fara yin hisabi. Aka duba Riyadus Salihina za a gan shi, duk da ban faɗi babi da fasali ba, tabbas ya faɗa. To hisabi lafiya ƙalau ne. To amma kamar inda na faɗa, inda ake samun matsalar ƙasa, wato ma'ana duba waɗanda za su yi zane-zanensu wanda ba su da alaƙa da haruffan da ake yin hisabi da su, su buɗe baki su gaya maka su ce kar ka auri wance, in ka auri wance za ka tsiyace. Ko su buɗe baki su gaya maka su ce za ka mutu in ka yi kaza, ko wane maƙiyinka ne. Ya zama suna farraka mutane, suna faɗa wani abu daga cikin maƙaduri na Ubangiji. Wannan ita ce matsalar sosai, a nan matsalar take. Don haka ba za a iya gane su ba sai da alama. Alama wannan wace iri ce? Shine wannan malami ne na addini, malami ne na addini, ba malami ne haka kawai wanda yake ɗan zo ka sha magani ba. A duk da cewa ban ce Islama ba ta zo da magani ba, ta zo da shi. A'a, magani ba malami ne na kawai zo zauna in yi maka addu'a ba, bayan wannan bai san komai ba. Ko da yake wasu za su iya ilimin hisabin su sani. Saboda haka in sun zo siffofinsu za ka ga ba su yi tamassuki da sunnan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ba, kuma ma dai ba su santa ba. Kuma ba riƙo suke da Alƙur'ani ko su kafa hujja da shi ba, ko su yi tafsirinsa don mutane ya gane, hasali ma dai ba su san shi ba. Kawai dai sun zauna ne a tsakanin mutane, kuma wani abun kana ganinsa ana shirya ma shi ka gane shirka ne. Su ne suke iya zuwa su haɗa sihiri, su ne suke iya haɗa makirci, su ne suke iya haɗa sammu. Don haka ne ma Allah tabaraka wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki cikin suratul Baqara, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihira wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Maruta, izuwa ƙarshe. Saboda haka shaidanu ne suke koya mutane sihiri da tsafi da dabo, su shiga tsakanin ɗa da ubansa, mai gida da yaronsa. Ka zo kana buƙatar wata kujera ta gwamnati, su shiga su yi maka wani abu wanda kana ganin wannan abun ka san shirka ne, don ka samu wannan kujerar. To wa'annan kuma wanda suke ƙala Allahu ƙala Rasulullahi, to su ne wanda in sun maka hisabi za a dace. To wallahu ta'ala a'lam. An fahimta, amin.
Baba,
Ina sauraron ka.
Dama gaskiya al'amurori ne. Kullum na fuskanci ƙara shuɗewa suke yi. Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Sannan kuma yanayin ƙiyayya ma lalle so ake ta ƙarfin tsiya sai kai mun baki. To ni kuma in Allah ya so ya yarda, insha Allah lafiya ƙalau za mu rabu da kai. Kuma in Allah ya so ya yarda wannan gurin naka ni zan gaje shi.
Allah ya sa haka.
Amin saboda annabi. To shine na ga cewar maimakon ma ka tabbatar da cewar fa ni ɗin nan na ma fara sanin me nake. A dama shine na ce to aure nake son yi.
Aure?
Insha Allah.
Khalifa, ka san irin farillai da wajibcin da yake cikin aure? Ka sani cewa wajibi ne miji ya nema wa matarsa sutura da za ta sa? Ka sani cewa wajibi ne miji ya nema wa matarsa abincin da za ta ci? Ka sani wajibi ne miji ya sama wa matarsa inda za ta zauna? Ka san kuma wa'annan abubuwan guda uku, wa'annan sharaɗan, kai da kankin kanka baka iya wa kanka, ballantana kai wa wani. Shine zaka je ka ce zaka ɗauko aure?
Ai dama malam, ita wacce zan aura ɗin, ita muka yi alkawari da ita, ta ce ta ɗau nauyin komai. Naira daga ɓangare na babu abin da take buƙata, ita dai kawai sahalewa take so a yi, a sa albarka a cikin abu.
Wace ce?
Dillaliya ce malam.
Dillaliya?
To malam, ko da haramci ne a auren dillaliya?
Babu haramci ban ce ba. Amma dai abin da nake so da kai ka sani shine aure sunna ne, amma da zarar an yi shi to ya zama wajibi. Kamar inda na gaya maka a baya, wajibi ciyar da ita, wajibi tufasar da ita. To ni in dai wannan magana aure ne na dillaliya, yanzu ban ga ka ɗauko hanyar da zaka auri wacce ba dillaliya ba ma, ballantana ka auri dillaliya. Saboda haka ba da sahalewa ta ba. Ka ji ko?
Amma sai in ga kamar cewa baba, tunda dai ka san kowane ɗan adam akwai yanayin da hanyar da Allah yake yi wa ta shiryuwarsa. Sai na ga kamar ita hanyar dillaliyan kamar hanya ce wacce za ta ɓulle ka ga dalilinta na shiryu. Tunda ita ɗin akwai abin hannu. Tunda shekaran jiya da na je gurinta wallahi.
Malam, saurara Allah, ka ji ko? Ni ubanka ne, ni na haife ka. Kuma ka san ko ban haife ka ba, kuma ko ban san alifi ba, yawan shekaruna sun cancanci in fahimci me zai faru a gobe kafin ya faru. Kai dai kamar kai, babu zancen aure ya gyara ka. Tunda hadisin annabi da aya alƙur'ani ba su gyara ka ba, auren dillaliya ba su gyara ka ba. Ban lamunce da wannan auren ba.
Kuma da dai an taimakawa ba, saboda wallahi tana so na. Kuma wallahi ɗazu ma da muka yi waya da ita ta ce gashi nan ina dafa malam kaulet. Na ce mata ai ko yana son ganda. To duk wannan yana ɗaya daga cikin shika-shikai na gyaran aure, tunda sunna ce malam.
Kai, in kai shashasha ne, ni ba shashasha ba ne. Ina da abin da zan yi, tashi ka bani.
A yi haƙuri. To tunda wannan ɗin bai samu ba, na ce to dama kayana nake ɗan haɗawa, ina son zan koma abin nan Illela. Zan je can Illela, akwai wani sabon gidan gala da aka buɗe, to suna son su bani PRO.
To ni kaga tsaya ka ji, ba ma maganar ka tafi Illela ba. Ni da kaina zan baka kuɗin mota ka koma can Ikko, kamar inda ka bi su ka je kuka yi wasan biri, wannan karan ma ka koma. Shashasha mara mutunci wanda bai san inda hankalinsa yake ba.
Sai kuma tambaya ta ƙarshe da nake so na yi, na ce
Kai.
A tashi lafiya.
Wani za ta zo masa ya yi farin ciki, wani ko cikinta ya yi baƙin ciki. Ita dai duniya ai nasara ce, in ka canza layin ka faɗuwa ce. Duniya wani ya ɗauke ta da zafi. Duniya wani ya ɗauke ta da
Menene kuma?
Ɗauke ta da
Dama akwai magana da nake so za mu yi da ke.
kar ka sake ka ƙone
Roja ne ya samu wani sabon likita. Za mu je mu sake wannan gwajin da muka yi.
ka zafa.
Lallai. Batula kenan. Har yau, har gobe ba zan fasa gaya miki ba. Ki gaggawa sake sabon saurayi wanda zai zama miki alkhairi cikin rayuwarki. Amma ki sani ba sabon likita ba, ko abin da ya fi likita ku samu tsakaninki da Roja fa babu aure. Wai ke me kike gani a jikin wannan bawon Allah ne da kika makale masa? Eh? Duk samarin duniyan nan ga su nan kina da masoya rututu, amma kin makale ga wanda larura tsakaninki da shi ba za ku taɓa samun zaman lafiya ba in kun yi auren? To ki sani Roja ba miji ne a gare ki ba, ki gaggawa nemo wa kanki mafita. Dama ina son in gaya miki, ki gaggawa sanar da Roja ba fa shi kaɗai ne ya iya rashin mutunci ba. Mu ma fa mun iya, dan ne namu muka yi.
Ki yi haƙuri idan wani abin ya miki, ba zai sake ba.
To ki sani, in dai ina cikin gidan nan, baki isa ki fita ki bi Roja ku tafi can wani tambale balan wani gwadin jini ba. Ki san wannan ba za ki fita ba.
To ai na gaya wa Abba kuma ya amince, ya ce mu je.
Yo abban me? Dama abban ba da shi ya lalata ki ba? Shi yake ɗaure miki baya ki dinga min rashin mutunci daidai gwargwado yadda yake so? Kwata-kwata ba kya ganin mutunci na cikin gidan nan, ba kya ganin girma na saboda abban ki yana goyon miki baya? To ai yanzu abban baya nan, da ni da ke ne a cikin gidan nan. Idan kuma kin isa ki fita.
Rayuwar duniya.
Zaituna. Na fuskanci kin ga yanzu ta fara kare min wata jarraba ta zo min gaba ɗaya, sai ƙoƙarin ki juya min baya ke kullum, saboda ita kuma rayuwa baki san yadda Allah zai da ni gobe ba.
A'a.
Yawa.
Ni fa duk wannan abin da kake faɗa fa ba haka ba ne. Ta yaya zan juya?
Ah, kamar biya ba haka ba. Zaituna, gaba nan gaba ɗaya kin ba na gane rayuwarki, ban na gane ina kika dosa, ban gane manufarki ba. Gaba ɗaya duk wani annahiwa na ƙauna na soyayya na fuskanta an juya miki hankali a kaina.
To yanzu ya kake so a yi?
Yanda nake so kenan ki ci gaba da kula ni kamar yanda kike kula ni, kamar yanda kike tausata, kike bani kula, kike bani nishaɗi, kike sa lalle lalle in ji wata madarar ƙauna tana suka na. Haka nake so ki dawo.
A'a. To ni dai kaga dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ni dai Allah ya huci zuciyarka. Ni ban ga abun wani ɗaga jijiyoyin wuya ba a nan gurin.
A karin daga?
To, eh mana, menene abun ɗaga jijiyoyin? Kullum kai kenan dai, kullum dai na abun nan ɗin.
An baki ba zan faɗa? Haka ake ƙauna, haka ake lobayya, haka ake soyayya, haka ake bincike cikin zuciyar masoyi?
A'a.
Ba da tuna. Ki ji tsoron Allah.
A'a. To yanzu dai kaga ni na fahimta. Me neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Wani abun ne ya faru kake so ka huce.
Alhamdulillah an zo wajen. Yanzu na fuskance ki lalle lalle dan Alhaji ya raba ni da ke, an mana farra'u da ke. Kuma alhamdulillah ba da haka kika faɗa ba. Alhamdulillah. Alhamdulillah allazi fadir samawati wal ardi.
To ni dai kaga Allah ya baka.
Allah mun gode ma. Dama haƙuri ai kullum a nake.
To ka yi haƙuri.
Saboda kin ga gaba ɗaya banda Allah ya sa ma wannan ɗinkunan nawa lokacin akwai abubuwa ne nake ta tara su. To da nan gaba in na zo kusa da ke ma dai ki ringa toya hanci.
Subhanallahi.
Wala haula wala quwwata ta kare a kanki.
A'a, me kuma ya zafi haka?
Zafin kenan dan da kina mun gaskiya da ba zan gaya miki haka ba. Billahi lazi.
To ni dai kaga dan girman Allah ka yi haƙuri. Kaga aiki nake yi na fito. Kar in ta neme ni a cikin gida.
Au kare na ta neme ki?
Ka yi haƙuri dan Allah ni zan
Amma da bata sanni ba, bata sanni zuwan na ba. Lokacin da nake kawo kayan na inna tana ci da ta
Rayuwar duniya juyi juyi wanda ya gane shi zai bi ta a sannu a sannu.
Carbi kuma yau dogo haka.
Da ka je dugu-dugu koma gun mai duka. Ko yaushe yana ready ya yafe ma ya karɓi tubanka. Ko yaushe mai duka a shirye yake ya karɓi tuban bawa.
Allah ya yafe ma. Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau.
Amin amin.
To amma na ga yanayin naka ne duk ya sauya ba kamar yadda na saba ganin ka ba.
Ina cikin damuwa ne, mai duka kaɗai zan gaya ya fitar da ni daga cikin damuwa. Ka ga dai tas da aka yi mana na yi fari. Na wuce da wannan tas ɗin. To musifa ta gaba ita ce a sawan yarinyar nan fa baya nan. Baya nan.
Kuma yarinyar nan 'yar taurin kai ce, ba za ta yadda a yi barin nan ba sai Asabanta ya dawo.
Turan nan ai ka ce min kuna tare da ita, ya kirawo ta a waya, shi a ina ya maƙale?
Duk wannan gizo abin yake mata. Amma dai ni ina cikin damuwa kuma ina ji na gaya mai duka Allah zai kawo solution.
Allah ya mana dan ma'aiki.
Shi isa sallallahu alaihi wasallam neman da'ima. To abin da yasa nake lissafin yanzu da nake istighfari yanzu ina jin sauƙi a cikin raina. Ko ban same ta ba, ba zan wani damu ba. Mai duka bai tsara baruna ba ce. Amma kuma yadda nake jin ta a raina, to ban san dai me Allah ya tsara ba. Amma dai gaskiya ko a kotu in aka daɗe bai dawo ba sai na kai yarinyar nan an mana baro dole.
You know what?
Mene?
To a in dai haka ne, kana da wani carbin ni ma ka bani?
Ai shi carbi ai abin lissafi ne. Carbi menene shi abin lissafi ne. Da hannayenka ma za ka yi. Kawai ka san me kake gaya wa mai duka.
Ka san rannan kiran da Alhaji ya min wai me?
Me ya maka?
Wai ai ya ga take-take na ina shishshige wa wannan yarinyar Zaituna, in dai shi ya haife ni zai kuma faɗa min in ji.
Eh, eh, eh,
To fa ba ni ba wannan yarinya. Kai ka ji fa. Saboda tsurku har an zagaye an je an ƙisa mai.
eh. Ai sanin hali. Na san halinka, ɗan kuka ne kai. To wannan ai ba abin damuwa ba ne. Wataƙila ka san shi kakka zubar mar da mutunci. Ka je ka maimaita abin da ka yi akan Zaituna, akan Safiya. Ka maimaita shi akan Zaituna. Wataƙila wannan abin ya hanga ya hango, ya ga gwara ya fitar da kai tun da wuri. Tun da kai dai kunnen ƙashi ne da kai. Amma akwai mafita. Mafita ita ce kai zama mutumin kirki yanzu. Mu riƙi sana'a. Mahaifinka da kansa zai kira ka ya ce wannan yarinyar da kake so ‘yar ina ce, a ina take, a je a ɗaura ma. Kana can ma sai a yi ma barinka ka dawo gida ka samu mata da gida. Sai abu na uku, ka kusanci Allah ɗan Alhaji.
Kullum
Duk wanda ya nisanci Allah to mai duka zai nisanta ka da shi. Kuma Allah yana nesanta ka da shi ka bi diddige. Ka mugun zama gafalalle. Saboda ɗan Alhaji kai baka sallah akan lokaci. Me muke a duniyan nan? Ka inganta sallarka, ka daina shiga sabgar da ba a saka ka ba, ma'ana giba ko hassada. Akwai mutum da za ga Allah ya halicce shi mai arziki ne a duniya, amma saboda yana da hassada sai Allah ya hana shi arziki. Ka fahimce ni?
To ni yanzu
Ba ka sallah akan lokaci ɗan Alhaji, mun sha kwana tare. Zan tafi na yi sallah asuba in dawo, kai sai ƙarfe 2 ta yi kake zuwa kai sallar asuba, sannan ka buga ta azahar, ka haɗe su guri guda 2 in 1 haka kuke ce mata. Kai 2 in 1 ka fita harkokinka.
to hakan bata karɓu ba ne?
Ta ya za ta ba a shiga tsakanin Allah da bawa, amma kai ka san ko babanku ne a ce kake man wannan ka zo kai kaza yanzu ka ce sai lokaci kaza ka haɗe biyu, ai ka san ba mutum. Idan ka tafi sallar asuba kai raka'a biyun nan wacce idan ka yi ta kafi kowa arziki a duniya. Ga wata addu'a zan goga ma ka riƙa yi, ni ba malami ba ne, daidai dai gwargwado ina bin malamai. Ka fahimce ni? Ka nuna cewa Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Shugaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum sai ya yi ta. In ka samu kwana 7 kana samun kowace sallah akan lokaci kana yin ta.
Kwana 7.
Ka fawwala mai duka lamuranka, zaka ji ka samu nutsuwa. To tsaya tsaya.
Kwana 7 fa kace. To dole sai na yi kwana 7?
Yanzu shekarar ka nawa a duniya Allah bai taɓa ɗauke maka numfashi na minti 10 ba. Yanzu kwana 7 ce ba za ka riƙa bauta wa Ubangijinka ba. Har kana jinjina kwana 7 kai ba kai sallah dalla ka tashi gore dalla.
To ai na ga ina yi da safe.
To da safe aka ce kai sallah lokacin da Allah yake so ba lokacin da kai kake so ba. Ka ƙara tambaya ta in dai ba ka ina sallah asuba ba.
Malam, ni na gaji. Tunda na zo kullum ina zaune a cikin ɗaki ina ta zama, na gaji ya ishe ni.
A'a, a'a, wace ya kike haka? Kuma ke ga ki a haka yadda kika san zaki haƙuri, amma kuma ke ga ki a haka kamar zaki.
Kaga dakata don Allah, na fama fahimta ma yanzu duk maganar da kake min ƙarya ne. Ƙarya ne, ba gaskiya a ciki, na gaji.
Ni yanzu kike kallon tsabar idanun darakto, kina cewa darakta ƙarya yake yi. To bari ki ji in gaya miki. Shi fa zomo baya taɓa kamuwa kana kwance.
A ina kwancen ne zan kamu ko a ina kwancen ne za a san ni? Kullum tun da na zo daga ɗaki sai ɗaki.
Daga ɗakin sai ɗakin, amma ai gashi nan kin yi bulbul.
In bulbul nake bukatan zauna a gidanmu, gidanmu bai fi wannan akurkin ba ne? In bulbul nake son zauna a gidanmu mana.
Na eh, amma kar ki manta, ai na gaya miki akwai next level. Daga wannan ɗakin sai next level.
Next level, next level haka zan dinga zama kenan tun da na zo ba a min fim ba, ban gan kyamara ba, ban ga abin da ɗan wansa ba, kullum ina zaune wai a ce fim fim ba zan iya ba, na gaji.
To wai dan Allah bari in gaya miki, wai duk da kike wannan maganar, wannan fim ɗin da za mu fita jibi jibin nan, ke ce a ciki.
Wanne a ciki? Wanne?
Dare Mahutar Bawa. Eh? Dare Mahutar Bawa. Kuma bayan Dare Mahutar Bawan nan ga Tsalle Biyu. Tsalle Biyun nan, sannan bari in gaya miki abin da baki sani ba. Nan daraktan nan ya ƙare min waya, Anas Adakawa ya kira ni a waya, ya ce min
To ni ba fa wannan ba. Tun da na zo kullum abu ɗaya, in na hau na hau ɗin ne ma sai ka san inda za ka yi ka tausasa ni ka wannan. Amma ni gaskiya na gaji. Gaskiya. A samu a yi ƙoƙari a min fim ɗin kullum kullum ka zo ka min zakin baki, in na hau sama ka san inda za ka tausase ni in sauka.
Duk ba maganar zaƙin baki ba ne.
Na gaji.
Nan darakta ya kira na a waya, Anas Adakawa ya ce min ya za a yi a samu sabuwar jaruma? Na ce akwai ta. Ya ce akwai sabon fim ɗina da za mu fara, Barima.
Barima?
Tabbas.
Barima yana ɗan kunne ne.
Wa ya gaya miki? Wani shahararren fim ne. Sannan bayan Bariman nan akwai Ɗakin Duhu. Shi kansa Ɗakin Duhu fim ne mai zaman kansa. To duk irin wannan fina-finan da kike kallon su duk fa saboda ke.
Ai ni ba na ba wannan ba. Sai ka zo kai ta irga min irga min. Ban gan guda ɗaya ba, ban gan kyamara ba, ban ga an ɗaura min ba. Tun da na zo gidan nan ban ga alamun da ya shafi na kyamara ba, balle ta na ce an ɗaura min kyamara. To ya zan yi?
Kin ga ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Duk wannan abin da kike kallo zai wuce, kuma sannan da kike cewa baki ga wai abubuwan alamun fim ba, in ban da ma tripod ɗina ma ya karye, akwai wani tsohon tripod ɗina a wajen nan. Kina shigowa kin san ɗakin yan fim ne, tripod ne karyewa yi. Saboda haka ki yi haƙuri, kuma sannan kin tayarwa da darakta hankali, kin ɓata darakta rai, dole ki sanya za a yi ki ba darakta haƙuri.
Ai kai dole ne ka zan dinga hawa, na zo ina ta zama kusan kwance watanni na ta zaune ban ga abin da ya kai, ka gan dole raina ya ɓaci. Kuma dai na hau ka san inda kake kwantarwa.
To yanzu dai ta wuce, ki yi haƙuri. Da ke da wancan za mu haɗa ki fa, wannan wanda kike abin nan ɗin. Ai na san wannan ɗin ki ai. Yawa ta fara.
Duk inda na hau sai ka zo.
Rufe mana. Ai.
Tado.
Mustapha,
Na.
in ga wannan kuɗin, ka ansa ka ƙara jari.
Wallahi ina wannan kuɗin, na tsani wannan kuɗin. Tunda ta dalilin wannan yaron mara mutunci suka fito ta hannunsa, wallahi ba na son wannan kuɗin.
Mustapha, kana son ɗoro wa kanka dala babu gammo.
Inna ki duba abin da yaron nan yi mana rashin mutunci a baya. Ita ma Zaituna ki duba irin yadda suka tattaka ta gidan suka mata rashin mutunci, amma irin ga kamar wannan kuɗin har muna karɓa muna bashi waje ma yana zama yana shan iska. Har ya zo wani bararraje ya zauna.
Mustapha, yaron nan fa gidansu ne. Yana ɗan masu kuɗi amma bai ƙyamace mu ba. Eh, ya zo cikin mu ya zauna. Wannan kuɗi alheri ne fa a gare mu. Alheri ne a gunka.
Inna, wallahi na tsani yaron nan. Ba na son ganin sa, inda ba na ƙaunar mutuwa ta haka ba na son ganin bawan Allah nan.
To Mustapha, ba sai ka ji tsanansa ba, tunda Allah yana son shi. In ka tsane shi sai me? Mustapha kenan.
Rayuwar duniya.
Yaya, a ganin ki wannan waya za ta yi sama da 20,000 ko? Wannan waya za ta ishe mu. Wallahi in naje na sayar da ita za ta ishe mu mu siyo kayan abinci mu ci abinci.
Naja kenan, ke dai har yanzu ba sauƙi a tattare da ke.
Yaya, shi fa kin sani zuma ne sai an ci shi da wuta ake daidaitawa.
La ilaha illallah. Kai!
San da.
Yawa. Ban wayata.
Ai na rantse da Allah jadda, in ka ga na baka wayar ka a gidan nan, ka siyo mana kayan abinci ka aje kayan abincin ma har da wasali. Ai ba za mu dinga jin ƙanshi a makota muna zama kamar tsofaffin mayu ba.
Tauraruwa TV, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku.
A cikin tsuntsaye na duniya, jimina ita ce wacce tafi kowanne tsuntsu girma, tana da tsawon rayuwa.
Misali, lokacin sanyi mutane sukan hura wuta. Tun aka hura wutan nan, wani lokaci akan samu matsalan gobara, so akan gaya ma mutane su kiyaye.
Shirin rahotanni na musamman.
Shiri ne da ya ƙunshi labarai da rahotanni da kuma al'amuranmu na yau da kullum.
Ku ci gaba da kasancewa da shirin rahotanni na musamman a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai maimaicinsa duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 3 na yamma.
Ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Tauraruwa.
Domin kallon rahotanni na musamman.
Tauraruwa TV, sha kallo.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine ke tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Batu, nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra, inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja, inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Kinga, ba wani abu na wasali ni da zan so in kawo. Wannan abin Allah ya ban kuma na so. Kawai ban wayata.
Me a shin ka gani?
Ce ta ban wayata.
Kamar yayin ce ta baka wayarka. Ba ga kaga ita ba? Ka gaya mata wanda kanka.
Jadda. Ai ka ya kinga. Ai kayan abinci ne wani, ina naman?
To shi na kawo, na ce ki ce ta ban wayata. To, kin haɗa kutun gwiwa, kin haɗa munafunci, algunguma, kin tafi ko? Ko? Ke, ban wayata.
Ai wallahi in ka gana baka wayan nan, kifi ka so ko nama ka ce gashi ma daura akan kayan abincin nan zan baka.
Ba komai, zan so kifin, ban wayar.
Jadda, ni zaka ma wayo? Ni zaka ma wayo?
Tsakana da ke ba wayo.
Da dai ban san ka ba ne.
Kin san Allah, gobe zan so miki. Ki yi haƙuri. Wayannan da ita ake shiga a fita. Kariyar relax mada yawa zai ke.
Dai duniya ai nasara ce, in ka canza layin ka faɗuwa ce.
Lafiya ƙalau Batula, ya gida, kowa da kowa ƙalau ko? To masha Allah, masha Allah. To ya aka yi? To shi wannan ɗin ya yake? A masha Allah, abu ya yi daɗi. Ai kuwa na ji daɗi, bari in dawo Sai a ci gaba da shirye-shiryen biki.
Ai, duniya juyi juyi, wai kwaɗo ya faɗo ruwan zafi. Allah shi kyauta. Wai kin daina shan ruwan randa ne sai ruwan fiya ko fiya wata ma kin daina sha sai wannan?
Malam, gaskiya na daina sha. Saboda ko dalili fiye watan nan da ruwan randa. An gaya min an ce suna sa zazzaɓin typhoid.
To ai ko wannan ruwan randan da fiya wata shi da kike sha da yana kisa, ai da yanzu ya kashe ki.
A ni ma ban ce maka yana kisa ba. Amma dai ai ka san an dama an ce ciwo bai san inda ajar mutuwa take ba ko? To ai wahala ita ce a bar gudu. Yawwa. Shi ya sanya na daina sha tunda Allah ya hore min ya bani damar da zan yi haka. Kaga ai sai in yi malam.
To wai man tambaye ki, wai ina kika samu kuɗin nan ne wannan?
Eh. Au, abin da dai yanzu bai kare ba, Allah ne ya bani. Ta ga malam. Magana Ibrahim nake so ma mu yi ni da kai. Ibrahim sun ƙara koma asibiti da shi da Batula. An ƙara yin wannan gwajin. Yanzu an tabbatar da cewa wannan gwajin da aka yi shine gwaji mai kyau. Babu wani abu, babu wata matsalar da za ta hana su su yi aure.
To ni na ruwa nan?
Kamar ya ina ruwanka malam? Ni na fuskanci kwanan nan duk wata magana idan na yi sai ka rinka amsa min ita katso katso haka.
Kan ku dai ake ji. Ni kin ga fita ma zan yi. Gara in ban miki gida.
Allah kiyaye hanya. Sai ka dawo.
Ita dai duniya ai nasara ce, in ka canza layin ka faɗuwa ce. Duniya wani ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke ta da sanyi.
Gajagwa. Gajagwa.
Amma alaikum salam.
Ina kwana?
Ban gan shi ba. Ban ga kwanan ba, in kuma ka gan shi kai nuna min.
Haba Gajagwa. Wai abin da ya faru jiya ne shine ka sa a ranka kake ta ɓata rai haka?
Dan ma ban fara duka ba? Ai dan yadda ka gani ina harbata makinan makinan. Da wannan gaba gaba ɗaya ma nan gaba yadda ku ga bihiyar da na riƙe ina kama cizon ta kenan.
Ba za a yi haka ba insha Allah. Abin da ya faru da mu, mu ɗauka akan mu kawai ƙaddara ce. Ƙaddara ko ta riga fata, Gajagwa.
Kaddara ko? Za ta faru a kanka kai kaɗai duk lokacin da na warware kai kuma Allah ya sa ta faru a kanka kai kaɗai kaddarar. Ai kai a tunaninka jikinka ya yi sanyi. To ni gaba ɗaya kafofin na ma kankara suka yi, ba ma sanyin ba. Kankara suka yi kafofin na.
Gajagwa, ka manta da komai. Mu bar wa Allah. Allah shi zai shiga cikin lamarin.
Ba da na ma duk wani lamarin ma Allah muke barwa. Shi yasa gaba ɗaya ban ma kokwanto. In ban barwa Allah lamarin mu ba da tuni mun shiga make make mun zama mahaukata. Mun zama waye. Dan basira zo yaka zo zo dan basira zo. Ba ni guntun soɓan nan. Je ka. Je ka ka ga je ka ka ga dan ina.
Gajagwa, abin da ka ya kai ga haka?
Ai ya fi haka ma. Ai ka gode Allah da ka ganni ina make make ba.
Gajagwa, ni na gano ma wani abu jiya.
Na'am. To.
Kasuwancin fa za mu iya yin sa ba ko babu da ko naira ɗaya.
Kai dan Allah.
Allah kuwa.
Ta yaya?
Alhamdulillah.
To.
Ai jiya zuwa ne ta na gano cewa me zai hana mu je kasuwar mu dinga karɓan kaya muna siyarwa muna cin ribar mu. Za mu samu kuɗaɗe masu kyau ba tare da muna da jari a.
La la la. Ai gaba ɗaya ni wannan basira ba ta zo ban ba gaba ɗaya ka san a kiɗi mana ke wallahi.
Ai jiya na zuwa ne wannan tunanin na gano cewa za mu iya neman kuɗi ba tare da muna da.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Yawwa.
Ka la ilaha illallah.
Anas,
Na'am Abba.
ina so in tambaye ka kwana biyu me ake ciki?
Abba, ni ko wannan maganar?
To, ka gani. Anas, har yanzu ka ƙi zama ka nutsu. Ka duba Haladu Ladan Mutumin kirki. At right now ma yanzu haka Alhaji Ladan ya ɗauko hanya ta zama cikakken mutum.
To ai Abba ni ma na ɗauko Abba nan fa na ɗauko in ce maka ina son Zaituna. Kai ne fa ka fara gwale ni a gidan nan.
Bar wannan magana. Zaituna kuma?
Eh Abba.
Anas. Anas, har yanzu ban yadda da nutsuwarka ba. Kuma ka manta abin da ya faru da Safiya?
Abba, maganar Safiyan nan wallahi Abba ba laifina ba ne. Addu'a nake ta yi Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi kuma kuma kuna yi. To hakan da ya faru Abba ai shine addu'ar da muke na zaɓin mafi alkhairin. Abba ka san ni wallahi kwaran kwatsa tannatsa wallahi Allah Abba da gaske ina son Zaituna kuma Zaituna tana so na Abba.
Ba wai ba ka son Zaituna ba, amma dai abin da ya faru tsakaninka da Safiya sai da ka sa maka shiga muka yi iya bakin ƙoƙarinmu, mutumin nan aminina ne, amma kai ƙoƙarin farraka tsakanina da shi.
Abba kai haƙuri. Wallahi Allah na rantse Abba da gaske Abba dan Allah dan Annabi.
Anas, Anas, na fa san halinka. Na san halinka. A Zaituna da kake gani ba kamar Safiya ba ce, saboda Zaituna mareniya ce. Ba na so ka zo kai abin da za ka saka ta a cikin damuwa.
Wallahi Abba ba zan saka ta a cikin damuwa ba. An yi ma Abba ina so in samu ladan nan. Wallahi wallahi Abba da gaske nake maka. Ba abin da zan mata wallahi Allah Allah dan Allah Abba ka duba wannan maganar fa.
To ba matsala, bari zan duba in gani.
Na gode Abba, ka yadda kenan ko?
A'a, ba wai na yadda ba, amma dai zan tsaya in yi bincike in tabbatar da nutsuwarka kafin aiwatar da komai.
Wallahi ka tambayi abokanai na ma ka ji wallahi Abba.
Kana ma yin sallah yanzu ko Anas?
Eh, ina yi.
Ka yi sallar la'asar?
A sahun gaba.
Tashi mu je mu yi sallah.
Rayuwar duniya, rayuwar duniya, rayuwar duniya.
Eh.
A'a, dakata mana. Akalla ai ya kamata ki tsaya ki saurare ni.
Za ka wahalar da kanka ne domin za ka shuka inda babu ruwa.
To ki bari na sha wahalar mana. Duk mai rai ai baya cire tsammani ko?
Haka ne.
Ya kike?
Yadda nake haka ne.
To masha Allah.
Zan iya tafiya?
Ya kamata mu yi magana ai kafin ki tafi.
Bai kamata ba, don ba ni da abin da zan ce maka.
Ni ai ina da abin da zan faɗa miki.
Ba ni da lokaci.
Dan Allah.
To ina jin ka.
Magana ta gaskiya, na yi dating ɗin mata da yawa. Amma tun da na ganki, sai na ji a zuciyata kawai na samu matar aure.
Ka fiye azarbaɓi, ni fa akwai wanda zan aura.
Na sani, amma tun da ba a ɗaura ba, ai ni ina da ƙwarin gwiwa a zuciyata.
Ba ka da wani hope a kaina, ɗaurin aure kawai ya rage mana.
Amma ki sani, babu wani mutum da ya san abin da zai faru gobe, face Allah shi kaɗai.
Amma ka san haramun ne neman aure akan aure.
Zaituwa!
Na'am.
Me kike yi?
Kayan miya ne nake gyarawa. Ina ƙoƙarin ɗora mana abinci.
A ki ce yau lalle girkin amaryar tawa za a ci a gidan nan. To abin da za a yi, bari in taya ki.
Me kake ƙoƙarin yi?
Wai da zan taya ki yankan kayan miyan ne, kin ga ke ba sai ki ɗora shinkafar ba?
Dan Allah ka bar shi.
Zaituna, duk lokacin da na zo zan taya ki aiki a gidan nan sai ki dinga gwale ni. Kin san wani abu? Wato taya mata aiki ma fa matan aure Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana taya matan shi aiki. Ko dan ni ba ɗaura auren ni da ke ba. Kwantar da hankalinki, an kusa shan bikin mu a gidanmu, bikin da ba taɓa yin irin shi ba. Daga na Batula da Ruja sai nawa da ke. Ko dan ba ɗaura auren ni da ke ba, ai za a ɗaura. Me kike ci na baka na zuba?
Na san da haka, amma dai wannan aiki na ne, da haka kaga ka bar ni in yi aiki na.
To na ji. Yanzu dai ba zan yi ba kenan.
A koda yaushe kana ƙoƙarin saka ni a cikin tsaka mai wuya.
Tsaka mai wuya ni ne zan saka ki a ciki, kuma ni ne zan ciro ki da hannuna. Albishirinki. Duk guje-gujen da kike na sani, ba tsoron Hajiya kike ji ba. To Hajiya yau sai ƙarfe 4 za ta dawo gidan nan. Ni ne na kai ta gidan ƙaniniyar ta ƙawarta biki. Ina ajiye ta shine na kwararo. Mu ma da yau mu samu mu saki mu hirar soyayyar mu a cikin gida.
A Allah? Ai ban san ma ba ta gidan ba.
A ni na je na kai ta.
Ok.
To tun da kin ce ba zan taya ki gyara kayan miya ko girki ba, ki faɗi ki zaɓi duk abin da kike so a gidan nan, ni yau in taya ki. To na yi alƙawari zan taya ki.
Babu komai. Ba abin da nake so.
To na ji, miki rawa?
Rawa kuma?
Wacce ake jijjigewa ma kuwa.
Ka iya ne?
To Zaituna banda abinki. Kwanan kulab ɗin da muka da au. Da ne wallahi, wallahi Zaituna yanzu ke shaida ce ba inda nake zuwa daga gida sai gidanku.
To Allah ya sa.
Amin, amin ya Allah. Miki rawa?
To yi mu gani.
Na sa silken sodaren alkhairi na shigo. Zaituna na kirge na amana sanki na gino. Tauraruwa Zaituna na riƙe na amana sanki na gino. A daren alkhairi na sake sanki na mato. Zaituna na riƙe na amana sanki na gino. Rawar ba ta miki ba ne? Na gino.